A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, 'yan uwan da suke bibiyar mu a bisa kan wayannan kafafe su ne kamar Hausar mu TV, kamar Ahalar Riyadus Salihin, kamar Difa Studio da sauran duka kafafe wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wasu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo tsokaci a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To yanzu babban al'amari dai da yake gudana a Afirka shine wannan yunkuri na juyin mulki da ake yi a Benin. Yunkuri na juyin mulki da ake yi a Jamhuriyar Benin. To juyin mulkin dai ya fara jiya da asuba, wanda sojoji suka fito suka kama gidan talabijin na Benin, kuma suka kama airport, suka kama don ko su dai gurare madahi na iko suka rirriƙe. To kuma wajen zuwa marece sai muka ga kawai shi minista na cikin gida na Benin ya fito ya yi jawabin cewa ai sun daƙile wannan juyin mulkin. Jirib kaɗan kuma ya shugaban ƙasar Patrice Talon ya fito ya ce ai babu zancen juyin mulki, sun daƙile shi. To amma ana nan kuma hallo a cikin marecen sai aka ga CEDEAO ta turo wata wasiƙa na cewa waɗannan masu yunƙurin juyin mulki su daina, maza maza su mai da mulki ga 'yan demokuraɗiyya. Ana nan yau muka wayi gari kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma Antonio Guterres shine abin ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ya huto, Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya ya huto ya magana cewa ai maza maza wannan al'amari na Benin iya tada musu hankali, ya kamata a komo bisa kan tsari na demokrasiya. To wacce ce maganar gaskiya? An yi juyin mulki, ba a yi juyin mulki ba? Yanda Talon ya fito ce sun daƙile juyin mulki, sun daƙile shi, ba su daƙile shi ba? An kashe sojojin, saboda Talon ya yi magana ya ce sojojin suna cikin gudu ma ana neman su. To kuma hallo mun ji bayani da ya zo na cewa Najeriya ta tura rundunoni na sojoji su tahi don su daƙile wannan juyin mulki da ake. An kirayi sauran ƙasashe na ECOWAS, amma sauran ƙasashe ba su ba da haɗin kai ba, kamar su Ghana, su wannan su Togo sun ce ba za su shiga ba, babu ruwansu. Kamar yadda aka ma Niger. To haka ne yanzu ake nema a yi a Benin. To coup d'État kin an ce an daƙile shi, da gaske ne sun daƙile shi? To wannan shine maganar da za mu yi a cikin wannan sahiya ta yau ranar Litinin ko. To Malam Habibu Isaka da kai da Malam Kabiru duka ina gaida ku, ina muku sannu da warhaka, kuma sannunku da ƙoƙari, duk ƙoƙarin da kuke. Da duka sauran 'yan uwa da manaja na Difa Studio da duka sauran waɗanda suke ɗaukan wannan fashin baki da nake suna yaɗa ko ina, Allah saka muku da alkhairi. To don haka wannan abin da ke faruwa, yunkurin juyin mulki ko juyin mulki a Benin, wannan ita ce magana da za mu yi. Yunkurin juyin mulki a Benin ko juyin mulki a Benin, me yake faruwa a yanzu? A cikin maganar da muke a yanzu, ni dai Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa, wanda yake fashin baki na siyasa, ban ga wani abu da ke nuna mini cewa ba wai sun daƙile juyin mulkin a yanzu maganar da ake. Har a yanzu maganar da ake, Talon ba a san ina yake ba. Wata majiya tana cewa iya embassy na Faranshi da shi da ministan nashi na tsaro. Ana nema a yi smuggling kinsu ma a tsamar da su ne, a hudda su daga Benin kin tukun. Yanzu wannan wasan kwaikwayon da ake, ana so ne a wawantar da 'yan Benin. To a nan kira zan yi ga 'yan Benin, duka 'yan Benin ku tashi ku fito dafifi ku kama ma sojoji. Saboda wannan ita hanya ɗaya tak ce gare ku wadda za ku hamɓare waɗannan 'yan dimokuraɗiyya da suka halaka ƙasar ku. Wannan 'yan dimokuraɗiyya da ba abin da suka kawo ma Benin sai ci baya, tunda suka zo yanzu suka mamaye ƙasashenmu cikin waɗannan shekaru, suka kawo ta'addanci, yanzu ta'addanci ya kai Benin. Kenan wannan ina kiran à tous les Béninois de vous lever pour sauver votre pays. Il faut vous lever pour supporter donc ces armées-là qui ont pris donc cette décision courageuse pour sauver votre pays. Il faut les soutenir. Il faut sortir en masse pour aller soutenir donc l'armée donc qui est venue pour sauvegarder votre patrie. C'est tout ce que nous, on vous demande, les Béninois. Il ne faut pas avoir peur. Vous avez vu comment le Mali, le Niger et le Burkina Faso ont fait pour chasser donc toutes ces bases militaires-là qui existaient sur leur territoire. Vous aussi, il faut faire de même.
Si vous voulez avoir votre souveraineté, il faut avoir le courage. Il faut vous lever. Les Béninois, ça c'est un appel aux Béninois. Il ne faut pas se laisser faire. C'est la France qui est à la manœuvre. La France, la CEDEAO, c'est même type, même pipe, même tabac. Il ne faut pas céder donc à leur séduction et puis tout ça là. Il faut vous lever, il faut avoir le courage pour essayer de supporter votre armée. C'est en ce sens-là que vous allez donc retrouver votre souveraineté. To wannan shine kiran da nake zuwa ga 'yan Benin a harshe na Turanci. 'Yan Benin, ku tashi, ana so ne a yaudare ku, a nuna muku cewa yunkurin juyin mulki ne ake. Juyin mulki bai ba, juyin mulki yayi, iya bisa kan hanyar yi. Ana so a ɓata shi ne saboda yanzu an tura rundunoni na CEDEAO. A jiya ma har sun yi, ina gani, da sojojin CEDEAO da na Faranshi. Saboda me CEDEAO wani sojoji gare ta? Nigeria ce. Tinubu kuma Faranshi ke ma aiki. 'Yan Najeriya, kuɗi kuso, Tinubu Faranshi ke ma aiki da Amurka. Najeriya a yanzu ba sovereign country ba ne, tunda yanzu duk wani abu da ake decision da ake ɗauka, ana ɗaukan shi ne a Paris, ana ɗaukan shi ne a Washington. Ku tashi 'yan Najeriya. Ga comment comment nan da na tura a cikin Ahalin Riyadus Salihin da Hausar mu TV. Kuna gani, bayan na fashin baki na Afirka mu farka, na ja hankalin 'yan Najeriya a game da wannan ƙalubale da ke tunkaro su. Ana nema a tarwatsa Najeriya yanda aka tarwatsa Sudan. Ina gaya muku, Najeriya arzikin man fetur gare ta. Yanda Sudan aka tarwatsa ta saboda man fetur, saboda zinariya aka tarwatsa ta, Najeriya tana da zinariya, tana da man fetur, tana da gold, ba abin da Najeriya ba ta da. In kuna so ku je ku shurari hira ta Naja'atu, in ni ba ɗan Najeriya ba ne, Naja'atu Muhammad ɗan Najeriya ce, kuma ex siyasa ce, ƙwararren ex siyasa ce, ba abin da bata sani ba na Najeriya. Tinubu har ne ma ya janyo ta kusan shi, ta kiya. Sun gamu da shi a London lokacin da iya campaign, ya saye ta ma, ta ce ba za ta bi shi ba saboda ba ta da aƙidar shi. Ta ce ba ta da aƙidar shi. Tinubu ya sayi Naja'atu ta zo ta kama mishi, ta ce ba ta bin shi saboda ba ra'ayinsa ɗaya ba, saboda Tinubu bai da ra'ayin ya taimaka ma Arewa. To 'yan Arewa ba su san ciwon kansu ba da yawa. Kai a lokacin da kake musu yaƙi, suna yaƙalka. Yanzu zaka ga jahilai da yawa a cikin nan comment. Kana ga akwai ɗaiɗai ku, bai huce mutum ɗaya, mutum biyu. Yanzu a wannan a bisa kan Al'umma TV Niger ne TikTok. Duk wanda suke so su tahi Al'umma TV Niger, wannan Al'umma TV Niger TikTok wadda Malam Habibu Isaka shine manajanta, za ku je ku iske more than 200 comments. Almost all these comments is from Nigerians. Wannan duka comments kin 'yan Najeriya ne suka yi. Amma da yawa, alhamdulillah, kaso 90 cikin 100 duka sun gane abin da nake faɗi. Za ka samu mutum ɗaya ko biyu waɗanda za su yi zagi, wai aka je ka damu da ƙasar ka mana, ka sha hawa mu lahiya, a ƙasar ka akwai matsala, kuma mu muna son shugaban ƙasar mu. Ku so shi. Ni ban ce ba ku so Tinubu, wallahi ku so Tinubu. Lokacin da za a tarwatsa Najeriya, a lokacin ban mu fatan shi, Allah kiyaye. Billahi lazi ku tashi. In ba ku tashi ba kuka yi zanga-zanga ga Tinubu da yunkurin horon shi da na Amurka, to Allah kiyaye. Dan kuna nan zamane kuna a ai ta addu'a, ai ta alƙunutu. In ba ku tashi ba kuka ba action kin, in alƙunutu kawai ka tsaya masallaci kuna yi, ba ku tashi ba kuka huto zanga zanga da fifi, horon shi ta gani, Amurka ta gani, suka ji tsoro, sai sun kawo muku hari in ba ku yi hankali ba. Ku tashi da kanku. Ba abin da Turawa suke tsoro kamar su ga dafifin jama'a ta huto tana kama dan ta kama ma ƙasar ta, ko kuma in wani abu ne ta yi denouncing, ta ce ba ta yarda da wannan cin zaluncin da za a mata ba. Amma malaman ku sun shiru, sai a bisa mumbari ko wani malami ya ɗauko, to mun ji abin da America take faɗi, to mu bu mu yarda ba, America Allah ya isa, kaza kaza kaza. Muna nan mumbarin ka wasan da kai, America ta san da kana nan mumbari kana nan zage zagen ka, ba ta sani ba. Allah ya ɗebe musu. Ai wal yahudu wan nasara, ku yi ta yin shi a bisa kan mumbari, ina ruwan su? Abin da suke tsoro, ku huto mass da yawa, ku tafi Abuja, ku ɗauki drapeau Amurka ma in kuna so, ku nuna, ku keta shi ko ku yi barekin shi, ku nuna ba kwa son su, ingérence kin su, ku ɗauki na Faranshi. Wannan shi kaɗai suke tsoro. Ku nuna musu kun shirya su zo su kashe ku. Ba su kashe miliyon miliyon da miliyon da miliyon na Najeriya. Suna jin tsoro, ba za su shigo ba. Me ya hana su su shigo Niger? Niger ba dan sun ga ba haɗin kan da 'yan Niger suka tashi lokacin da aka yi juyin mulki? Da aka yi juyin mulki, haka suka so su yi irin na Benin, suka ce a maida ma Bazoum iko ko kuma a zo a kama su Tchiani hari. Muka tashi muka yi kiran 'yan Niger, muka ce dafifi su huto, kal wanda ya tsaya. To 'yan Benin, ku huto, wallahi ku huto 'yan Benin. Les Béninois, il faut sortir en masse pour aller soutenir l'armée. Sinon, les gens là, ils vont vous avoir, hein. La France et la CEDEAO là, ils vont vous avoir. Il faut sortir en masse pour soutenir l'armée. Sinon, ça serait trop tard pour vous. Les Béninois, il faut m'entendre. Il faut que ces messages passent. Il faut partager ces messages aux Béninois. Donc kenan 'yan Benin, ku tashi. Ku tashi ku huto dafifi Cotonou. Ku nuna kuna tare da armée, ku ce à bas la France, à bas la CEDEAO, à bas Talon, ku kore su. Coup d'État kinku zai yi réussir. Da ake ce an daƙile shi, har yanzu coup d'État kin ba a daƙile shi ba har yanzu.
Amma in kuka je ku kwanta, to za su daƙile coup d'état kin. Dan an ce an tura wai force en attente na CEDEAO. Wace ce force en attente? 'Yan ECOWAS suna da ƙarfi ne? Ga Najeriya nan, bandit suna nan suna kashe arewacin Najeriya. Ga Maiduguri nan, 'yan Boko Haram suna kashe su. To dan ku sani, ba zancen Tinubu babu ruwan shi da yaƙi na ta'addanci, saboda iya shi ma tare da 'yan ta'addal, kamar da irin su wannan wanda aka hudda kin, Abubakar Badaru, wanda duka Amurka sun san wanda suke da hannu da horon shawa a cikin ta'addanci, sun sani, sun sani. Na gaya muku, CIA tana nan a Najeriya, CIA tana nan a Najeriya tana aiki. Wannan matsala ta banditry da Boko Haram da hannunsu, sun san su wane ne suke da hannu a cikin 'yan siyasa. Shi yasa daga Amurka yanzu ake gashi da suna ake bada matsayi na Najeriya. Wannan duka Badaru da aka hudda shi, aka zo aka sa Christopher. Duk da Christopher jiya 'yan arewa sun yabi aikin da yayi, saboda sun ce 'yan siyasa suka hana shi ya aiki. Kuma shi da kanshi ya faɗi, Christopher ya ce duk lokacin da suka yi yunkuri su sayi makamai, Turawan nan ba su saida musu. Ya ce kuma wannan ta'addanci, ya ce dole sai an san ina ne tushen shi, daga ina ya fito. To Allah ya sa shi Christopher su bar shi ya aiki, su bar shi tsakani da Allah ya aiki, tunda ya gwada, ya yi yunkuri, ya kai hal ya kasa. Ya ce to ɗan Najeriya kowa ya kare kanshi. Abin da ya sa ce 'yan Najeriya kowa su kare kansu, Christopher, waɗansu suka yi mummunar fahimta. Shi ya san tunda da hannun 'yan siyasa kenan, tunda 'yan siyasa ba za su bar soja su je su yaƙi 'yan ta'adda ba kenan. Kenan ku 'yan Nigeria ku tashi, kowa kama kanshi. In ba haka ba, gwamnati ba za ta yaƙi muku ba 'yan ta'adda. Maganar Christopher kenan. Amma in suka gaza gane shi, a kasawa ce daga gare shi, kaza kaza. To amma yanzu an ba shi cikakken iko na shine minista na defense. In 'yan siyasa za su bar shi, Tinubu ya bar shi ya aiki, insha Allahu tana yiwa wannan banditry da ta'addanci rage a Najeriya in an bar shi. Ba wani zancen Kirista Musulmi ba ne za ku kawo, Najeriya ce za ta tarwatse. Wani zancen aƙida ku bar shi. In Turawa suka shigo, ba ruwansu da kai wani Musulmi ko kai Kirista, duk za su tarwatsa ku. Za su jeho muku bomb ne gaba ɗaya su watsa ƙasar ku, yadda kuka gani ake yi a Sudan ake kaza. Da yawa su yi hijira su tafi Niger, saura su tafi Chadi, saura su tafi Kamaru. Na rantse in ba ku tashi ba, abin da zai faru. Duk wanda yake so zage ni ya ce a kai baka san komai ba, jahili ne. Abin da aka koya muku na rashin tarbiyya yanzu 'yan Najeriya zagi. Abin da suke ji ko wasu malaman su suna koya musu, a daƙiƙi ne kai, jahili ne kai, zindiki ne kai, abin da ya ji wani malamin shi iya faɗi. To wannan jahilcin da wawancin sai kun huda shi daga kanku. In ba haka ba, ƙasar ku tana nan kuna zamne, wani a tahi munbari a je a zamna ana ni maganganu, ana wani hira da wani mi. In haka kuka tsaya kuna zamne, sai kun ji Trump ya yi daram ya fara afka muku. Ku tashi da kanku. Zanga-zanga ne za ku tashi 'yan Najeriya ku yi. Na rantsi da Allah, in kuka zamana ko wai ku je wani ayi shawara Abuja, a je ayi shawara a wani mi, wannan malamai na ƙungiya su gamu su zamana wani mumbari, a ni a matsayina na shugaban Izala, a matsayina na shugaban ɗariƙa, ku zauna, sai kun ji Trump ya muku daram. Ku tashi da kanku, ku fito dafifi, ba Krista, ba Musulmi, ba wani Bamaguje, ba wani waye, ba wani arne. Ku tashi gaba ɗaya ku tafi Abuja, a ga miliyan wajen 10 'yan Najeriya sun fito. Wallahi Amurka, Trump zai ja baya. Kuma ku ce Macron kai ya ƙara shiga cikin harkar siyasar Najeriya. Tinubu kuma ku ɗauki mataki. In Tinubu ya nan, to kun shiga uku. Matsalar Najeriya yanzu Tinubu ne. Babbar matsalar ku shine shugaban ƙasar ku Tinubu. Wannan na faɗi da ƙarfi. Duk ɗan Najeriya da bata ma daɗi bai zage ni. Babbar matsalar ku shine Tinubu. Tinubu aiki yake ma Faranshi da Amurka. Ɗan aiken Faranshi ne da Amurka. Ku zamna nan ku yi ta zage-zagen ku. Amma in ba ku ɗauki matakai ba, Allah kiyaye, ban ni muku fatan abin da nake huɗe tabbata, amma in ba ku ɗauki matakai ba, wallahi wataran bani fata, bani fata ranar ta zo wanda za ku ce Malam Faffa ya gaya mu gaskiya. Wallahi bani fata. Amma wannan abin da nake nuna muku, in ba ku bi wannan matakin, to in ba ku yi ba hankali sai an zo gurin. Allah kiyaye, Allah kiyaye. To wannan shine abin da saƙon da nake tura ma 'yan Najeriya da 'yan Benin. 'Yan Benin kenan, les Béninois, il faut sortir, soutenir l'armée. C'est la seule solution. Sinon, la France et la CEDEAO, ils sont à la manœuvre. Ils veulent déjouer ce coup d'État-là. Kenan ku tashi, wannan 'yan Benin ku tashi, wannan kira ne nake zuwa ga 'yan Benin. Les Béninois, il faut vous lever, il faut avoir ce courage-là, comme l'ont fait donc les Nigériens et puis les Burkinabés et les Maliens. Kenan il faut vous lever. Sinon, si vous restez à la maison, voilà, c'est fini. Kenan 'yan Benin ku tashi. Ku tashi da kanku 'yan Benin. In ba haka ba, to France tana nan, dama ce take so ta samu lokaci, tana nan tana yawo da hankalin mutane, an daƙile coup d'État, ba a daƙile shi ba. Har yanzu le coup d'État est en cours. Har yanzu c'est l'armée qui a le contrôle. Et wannan Patrice Talon, il n'a pas le contrôle. Jusqu'à présent, Patrice Talon, il n'a pas le contrôle. S'il a maîtrisé la situation, pourquoi donc Antonio Guterres, il va faire un appel donc à l'ordre, hein? Ce qui veut dire qu'il n'a pas le contrôle. Patrice Talon n'a pas le contrôle. Pourquoi il va faire appel à la CEDEAO?
Et à la force en attente de la CEDEAO pour venir secourir donc les soldats Talon et son ministre ou bien son clan. Ce qui veut dire que jusqu'à présent, l'armée donc a le contrôle. Donc les Béninois, il faut sortir pour soutenir l'armée. C'est votre seule chance. Kenan wannan sako ne zuwa ga 'yan Benin. Ku yaɗa wannan sako, il faut partager ces messages là. Donc har ya kai zuwa gurin Beninois su tashi da kansu. Donc wannan shine saƙon da 'yan Benin ya kamata su sani, su tashi da kansu. Talon mahuta ce ke nema. Horon shi tana nan tana manœuvre, parce que sun san yanzu in militaire kin suka zo, wannan base kin tasu da suke kareta da shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani ya hodi, asirin su zai tonu, za a kori wannan base militaire wannan française kin nan. Les Américains, ils sont là-bas au Bénin. Il y a les Américains, il y a les Français qui sont là-bas. Donc maintenant, si l'armée arrive à avoir donc le contrôle, on va chasser donc toutes ces bases là et pour libérer le Bénin. Kenan 'yan Benin, ku tashi da kanku, ku tashi da kanku 'yan Benin. Sako ne zuwa ga 'yan Benin na musamman, ku tashi. Eh, wannan c'est la France. Donc CEDEAO, ce n'est rien. Tinubu, il n'a même pas pu gérer donc les terroristes, les petits bandits qui sont au Nigeria. Hein? Comment il peut venir secourir donc Talon, hein? C'est la France. Eh, kenan su ne France ne suna survoler kin donc nan su gani yadda za su yi su kashe waɗannan sojoji na Benin. Kenan 'yan Benin, ku tashi da kanku. Eh, Légion française ce suke nema su zo su yi utiliser da sunan a wai Tinubu ne ya turo force en attente kaza kaza. Ah, Tinubu gashi nan bandit ma ya gaza maganin su, zai je maganin wani waye? Kuma bandit Tinubu bai so ya maganin su saboda shi ma babban bandit ne. Ah, babban bandit ne Tinubu, bai maganin bandit, bai maganin Boko Haram. 'Yan Najeriya, ku zauna a nan, za a yi ta kashe ku. Wannan da'awa da za ku yi ta yi, ku tashi kuna kira wani, kuna addu'a, Allah bai zuwa kama muku in ku ba ku tashi ba. Ku je ku yi ta addu'a cikin masallaci, in ba ku tashi ba kuka bi sababi, na rantsi da Allah, kuna zama na ƙasar ku sai ta watse. Wannan in dai za ku bi wannan nasiha ta malamai da suke waye waye, muna da Allah, muna da kaza, ku yi ta yi. Allah ta ka bi sababi. Manzon Allah ya ke je jihadi a lokacin da ya ci nasara. Ba tsaya ba a gida ya ce a je masallaci a yi ta astaghfari, a yi ta alkunutu, kuma ba za a je ba a ɗauki makamai a je a kare ƙasa. Ku zamna nan, ku zamna, saboda Allah ce bai sake wa wata al'umma halin da take ciki sai in su sun tashi da kansu sun sake. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku zamna in kuna so, ku je ku yi ta addu'a kawai, ku zamna a masallaci, ku yi tsammani Trump ba zai zo ya afka muku ba, ko ku yi tsammani horon shi ba za ta tarwatsa muku ƙasa ta raba ta gida biyu ko uku. Su zo su yi abin da suka so su yi a Biafra, ba su samu dama, amma yanzu ga Tinubu ya ba su dama. Tinubu yaron Macron ne, yaron Trump ne. 'Yan Najeriya, Najeriya ta ku ce, ba ta Tinubu ba ce. In ba ku tashi ba kuka dakata Tinubu, kuka taka mushi birki, wallahi ƙasar ku za ta watse. Wannan ni sako ne nake baku. Aka ce kukan kurciya jawabi ne, wanda ya ga dama ya ɗauka ta mishi amfani, wanda bai ga ba dama ku bari. Duk zagin da za ku yi, ku yi, 'yan Najeriya, babu ruwana. Ni gaskiya nake faɗi muku. Allah kiyaye. Trump iya nan, iya nan, iya ta yunkurin yanzu ya tarwatsa Najeriya, kuma Tinubu ya yarda. Aka turo Nuhu Ribadu da wa'ansu 'yan majalisunsu aka kasu nan. Amurka ina ruwanta da su? Tinubu a hannunsu yake, a hannunsu yake. Akwai file kin shi na gaya muku na ƙwaya da ya a nan. Ku je ku diba, abin da nake faɗi muku ba ƙarya bace. Ku buga Google abin da na faɗi muku a comment, ku sa eh, Malam Bubakar ka faɗi kaza, Malam Papa, eh, Alhaji Bubakar, mun ji abin da ka faɗi. Mun buga Google ba mu gani ba. Ku je ku buga, ku sa Tinubu case in America, abin da zai fito muku, za ku bani labari. Mu ga muku muke a nan Amurka muke, mun sa abin da ke faruwa a duniya. Ni tausayin 'yan Najeriya 'yan uwana ne nake, ina gaya muku. Wayansu jahilai da suke fitowa suke maganganun su na shirme, ku je ku zamana nan, in ba ku yi hankali ba, in wannan guguwa ta zo za ta ritsa da ku ne. Allah kiyaye, ba na fata. Najeriya ƙasa ta ce, ina son Najeriya. Niger da Nigeria ƙasa guda ce, amma Tura sun yi amfani, sun je sun yi wanke mu kwakwale. Yanzu ka gani ɗan Najeriya iya gani da shi da ɗan Niger ba ɗaya ba ne, ko ɗan Niger iya gani da shi da ɗan Najeriya ba ɗaya ba ne, amma ƙasa ɗaya ce. To Allah kiyaye, Allah ka shirye mu. Wannan shine coup d'État kin, har yanzu dai ba a daƙile shi ba 100 saman 100. Har yanzu Talon kuma bai samu ba ya samu karagal mulki kamar yadda ta kamata. 50-50 ne. Su sojojin har yanzu suna riƙe da waɗansu manyan madahai na iko, kuma Talon shi ma iya da wata leverage da gare shi a yanzu, da shi da horon shi da Tinubu suna nan suna ta dubara da Alassane Ouattara na su ga yadda za su yi su kashe waɗannan sojojin. To amma 'yan Benin, in kun tashi yanzu za ku kori Talon daga Benin, yanzu sai a samu a yi smuggling kin shi ake nema a hudda shi. In kun ji tsoro, suna jira su ga kun huto.
Dan kar ku huto ne aka sa Talon ya zo yi magana da minista kin shi dan a baku tsoro. Kenan har yanzu Talon yake da control, 'yan ƙasa ba za su huto ba, sai su ji tsoro ka aje su huto, Talon ya samu control ya kama sauran wanda suka huto manyan ya kai su kaso ya kashe saura. Ku huto, Talon tashi ta ƙare. 50-50 kuke a yanzu. Amma in kuka zamana a gida, to shikenan, Talon shikenan za su ɗauka su kashe abin da za su kashe da cikin sojoji, sojojin saura tsaye da su bar musu. Amma a yanzu, hal a yanzu magana da nake muku, sojoji su suke da control. Talon bai da control, da shi da Faranshi da Tinubu. Tunda kaka mana zancen sai yawo, Tinubu ne da Alassane Ouattara. Tinubu da Alassane Ouattara su ne agent kin France. Ku gane da wannan. To ku tashi 'yan Benin da 'yan Najeriya da 'yan Benin, ku nake tura ma na sako. 'Yan Najeriya, ku zamna a nan, ku je ku zamna cikin mumbari ku yi ta faɗa na aƙida, ko malaman ku tashi su riƙa a muna da Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba za ku yi komai ba, ku tsaya nan ku riƙa hasbunallahu wa ni'mal wakil ko alqunuta a cikin masallaci. Ba ku tashi ba ku bi sababin, ku gani in ba su zo suka tarwatsa muku ƙasa ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Mun yi addu'a kuma sai mun tashi mun yi action. You can pray, you can make dua, but you have to do action. Ya kamata ku tashi 'yan Najeriya. Akwai bayan Allah diya 'yan Najeriya waɗanda suke saurare na kuma masu basira, masu ilimi, ba jahilai ba, waɗanda suke daƙiƙai, wanda aka koya musu aƙidar zagi da shirme. Da Allah saka muku da alkhairi 'yan Najeriya. Naga addu'o'in da kuka mini a saman TikTok, a wannan Al'umma TV Niger. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Kuma ku ɗauki shawarar da na muku. You have to organize yourself to defeat Tinubu. If you don't defeat Tinubu, then America will invade you. They will, za su yi invading kinku, they will invade you. America will invade you. You have to stand up. Ku tashi da kanku don ku samu ku yi maganin wannan Tinubun. Wallahi in ba ku yi maganin Tinubu ba, to ƙasar ku shikenan, sai Allah. To Allah ka samu dace. Don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. Wannan sako ne zuwa ga 'yan Benin da 'yan Najeriya. Saƙon gaggawa zuwa ga 'yan Benin da 'yan Najeriya. Halin da ake ciki a Benin, me yake faruwa? Wai shi juyin mulkin ya tabbata ko bai tabbata ba? A'a, juyin mulki ya tabbata bai tabbata ba. 'Yan juyin mulki har yanzu suna riƙe da madahai na iko wanda suke da key ne, kamar gidan rediyo da gidan abin ne kusan wannan kin ma présidence kin ma tana hannunsu. Talon bai présidence. Talon iya tare da 'yan horon shi da sojojin horon shi waɗanda suke nema su sayi waɗansu sojojin Benin su gama da waɗanda Tinubu zai turo, 'yan Najeriya zai turo, wa zai turo? Ghana dai da Togo sun ce musu turawa. Antonio Guterres ya kira kenan har yanzu coup d'état kin kenan Talon bai da control. That means Talon don't control nothing because he called for a United Nation for help. Kenan baya da control, baya da control, Talon baya da control. Taw Tinubu ya zo zai rescue skin shi Talon. Kun ga da Tinubu da Talon duka yaran Macron ne, yaran Amurka ne. Dan haka 'yan Najeriya, ku tashi da kanku. A wane ne Muslim Muslim? Kun san me wani Muslim Muslim? Da haka aka yaudare ku, Muslim Muslim, daga malaman ku masu kwaɗai suka bi Tinubu, har yanzu kuma suna tare da shi. Ko zamana nan ku je ku yi ta addu'a kuna makabala, ku gani in Allah ya kawo muku sauƙi. Allah ka taimake mu. Mu dai 'yan Nijar mun san ciwon kanmu, mun san abin da muke so. Wannan sojoji mu muka tashi muka kama musu. Tunda aka yi juyin mulki muka tashi muka ce 'yan ƙasa su tashi, suka tashi. Muka ce ga hanyar da za a bi, suka bi. Kuma har yanzu muna cin nasara. Tunda aka yi juyin mulki muke wannan gwagwarmaya. Muka tura 'yan ƙasar mu, muka ce ga hanyar da za ku bi, suka bi. Kuma an kuka bi shawarar da na muku, wallahi Allah ƙasar ku za ta kuɓuta. In ba ku bi ba, ku zamana ku bi shawarar abin da Naja'atu take gaya muku. In ba ku bi banawa, na yarda da Naja'atu, na yarda da fashin bakin Naja'atu a bisa kan wannan al'amari na Najeriya. Ku shurari Naja'atu, ku shurari Menjo Almustafa. Wa'annan kar ku saurare ni, ku saurare su kawai. Inda nake so in kai ku, ina directing kinku, ku koma ku saurare su insha Allah. Wannan ku bi abin da suke faɗi muku. Menjo Almustafa ba hatta kara ba, 'yan Najeriya za su zaɓe shi saboda bai da kuɗi. 'Yan Najeriya kwaɗai, saboda taliya za ku je ku zaɓi wanda zai kashe ku. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Don in kai kana tsammani ɗan Najeriya ne, na hika zama ɗan Najeriya, na hika sanin Najeriya, na zama na cikin ta, na yi karatu cikin ta, kakannu na hayan suna Najeriya. Dan haka ku je ku yi ta daƙiƙancin ku, a daƙiƙancin ku, ku je ku yi ta yin shi. Waɗanda suke an wawantar da ku, waɗansu aƙidun ku da aka sa muku aka wawantar da ku, ku je ku yi ta bi. Allah sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan kenan, sai dai kuma in wani abin ya bujuro. Amma har yanzu juyin mulkin ba wai sojojin sun gudu ba ko an kama su, har yanzu dai tana ruwa tana dabo ne. Amma Talon ba da control. Talon har yanzu magana da yake hudi cewa sun daƙile juyin mulki, ba a daƙile shi ba. Amma in 'yan Benin suka zamna, za a daƙile shi. Wannan magana ce kenan. Amma har yanzu ba a daƙile juyin mulkin ba. Ana nan ana ba ta kashi, ana nan ana kowa iya neman hanyar da zai yi ya gani ya zamna.
Talon iya nema ya zamana ne, tunda an ɗan hudda shi daga karagal mulki, iya tangal-tangal ne. To yanzu so ne ake a ƙara gama da shi, amma Faranshi ta zo da ita da Tinubu za su taimake shi. To shine mu kuma kenan dole ne 'yan AES ma ina kiran su, shugabannin AES, su taimaka ma Benin, su taimaka ma Benin daga duk hanyar da za su iya taimaka ma Benin, saboda wannan sojojin na Benin ba sojojin Faranshi ba ne. Inda na Faranshi ne, Faranshi ba za ta ce ba CEDEAO ta kai musu hari ko United Nations su yi kira, Antonio Guterres su yi kira. Kenan wannan sojoji ne na kishin Afirka, wannan sojoji ne, c'est des militaires panafricains kenan qui sont arrivés au pouvoir au Bénin. Donc il faut les aider. Et j'appelle aux pays de l'AES de les aider. Kenan 'yan AES, ku taimaka musu in kuna iyawa. Allah ya kama mu, Allah ya sa Talon ya tahi. Ina roƙon Ubangiji Allah ya sa Talon ya tahi kenan. Kuma ina murna da wannan coup d'État kin ya tabbata. In kuma bai tabbata ba, haka Allah ya so. Qaddara Allahu ma sha'a fa'al. Abinda Allah ya so shi ke faruwa. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya zaɓa ma Benin abin da ya alheri. Najeriya, Allah ya zaɓa muku abin da ya alheri. Shawarar da muke baku, in kun ɗauka ta muku amfani, in ba ku ɗauka ba to shikenan. Ba mu fatan kuma ku ki ɗauka, dan in ka ji mutum ya yi nadama, to ba mu fatan mutum ya yi nadama. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahada. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayh wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Thumma amma ba'd, ya ahli Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Habibu, jazakallahu khairan, Allah saka maka da alkhairi, manaja na Al'umma TV Niger, manaja na Ahlul Riyadus Salihin. Allah saka ma da alkhairi da duka ƙoƙarin da kake yi a cikin wannan tahiya da ake yi na faɗakar da 'yan uwa ta ga kowane fanni, fannin addini, fannin siyasa, duk wani fanni na ci gaba na rayuwa. Ai wannan babban jihadi ne kake yi, Allah saka ma da alkhairi. Kamar wanda diya 'yan uwa sai su kira ni su ce kaza, in ce a ba ni ba nake yi, dige waɗanda suke su ne, akwai Malam Habibu, akwai Kabiru wanda yake Kano. Waɗannan su ne masu yin waɗannan duka abubuwan, duka su ne da technicien kin da miye, duk su suke komai. Duk wannan haɗe-haɗen da kuke gani su suke yi, ko a YouTube ne, ko a TikTok ne. Yawanci TikTok Habibu shine Al'umma TV Niger, iya TikTok, iya yin YouTube, iya yin gashi da suna Telegram da sauransu, duka akwai su. Kuma akwai fatawoyi da yawa da ne wanda nan na shekaru kusan 8 ma Habibu duka shi da yake iya bibiya, ashe ba yau ba, duka iya ta enregistrer abin da nake iya collecter kin iya collecter. Kawai sai ƙaton library tawa. Kawai in ma livre ne yanzu, kawai in na tashi kawai hahaɗa ne za a yi, kawai sai in yi livre kin da duka abubuwan da aka yi. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Tunda kamar baƙi a yanzu ne waɗansu suka shigo, waɗansu sun sani ne sakamakon juyin mulki, suna jin muryata a saman yanar gizo. Amma da yawa waɗanda suke cikin Ahlul Riyadus Salihin sun san ba yau ba ne ake yi gwagwarmayar wannan, ba yau ba ne ake yin ta. A da tun can fatawoyin da muke a nan masu zafi ne, irin na Izala ne, dan Izala ne ni, kamar yadda nake gaya muku. Hal a yanzu haka aƙida ta ta yi karkata da ta 'yan Izalal, amma sai na ɗauko duka abin da yake da na alherin na riƙe, abin da na gani wanda kawai ya saba ma sunnan manzo Allah na bar musu abin su. Amma har a yanzu wannan aƙidar da ake cewa ta sunna da sauransu, mu a saman ta muke. Duk wani abin da ya fita daga tsarin Qur'ani, gaskiya ban ni tare da shi. Duk abin da ya saba ma tauhidi na Qur'ani, ban ni tare da shi. Duk abin da wannan shine aƙida ta. Donc voilà. Kuma hadisai na imani da akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da hadisin da ya saba ma Qur'ani ni ban na aiki da shi. Wannan ita ce aƙida ta alwasadiyya. Ina tare da inda 'yan ɗariƙa suka yi daidai, ina tare da su. Inda suka yi guluwi, suka yi fitar hankali a game da abubuwa, to ban ni tare da su. 'Yan Shi'a haka, ina tare da su inda suka yi daidai, inda ba su saba ma ba Qur'ani. Haka 'yan Izala, 'yan Wahabiya, duka ina tare da su inda suka yi daidai. Kenan kun gani ni na kowa ne, musulmi ne ni. Kenan al'ummar musulmi mu ne za mu iya haɗa kansu. Kenan daga kowanne ɓangare ina iya zama da su. Kowane ɓangare na karanci littattafan shi, na san ina matsalar take. Wallahi duk na san matsalar 'yan Izala, na san matsalar 'yan ɗariƙa, na san matsalar 'yan Shi'a, saboda na karanci littattafan nasu. Irin ɗauki shekara 5 na hwasa kamar irin fatawa a cikin Ahlul Riyadus Salihin. Duk wani lokaci karatu ne na koma ina yi.
Saboda na samu kaina cikin rudani a game da aqidar da nake bi. Wallahi na samu kaina cikin rudani. Nace kai, da in je in riƙa ba da fatawa ina halakar da mutane, gara in koma in je in yi karatu. Kuma da yake karatu indépendamment na yi shi, ban tsaya na je na bi wani firka, na bi wani waye, na tafi wani jami'a ta waye. A'a, akwai diya mayin masu ilimi. Yanzu ga gashi da suna Muhammad Nasir Dilil Albani, wannan wanda ake cewa Albani, wanda duk wani wanda kaji a cewa Albani, to sunan wannan Albanin ne yake bi, saboda kawai shi ɗalibin wannan Albanin ne iya burge shi, shine Nasiruddin Albani. To wannan Nasiruddin Albani babu wata jami'a da ya je karatu. Autodidact ne, kamar Muhammad, gashi da suna Muhammad Deedat. Wannan dukansu da yake comparative religious. To wayannan kamar iri irin mu ne, mu on des autodidactes. Karatu ne muke mu karanta a gidan muka yi shi, kuma a sama yanzu gashi nan karatu online da ko ina muna yi. Ko ina in ka tashi ilimi a gidanka a yanzu zaka samu ilimi. Kenan wanda ya tafi jami'a déjà curriculum ake bashi, ga limit kin da ake bashi. Kenan yanzu wanda suka yi wani Madina, wani Makka, ba za su iya fita daga cikin wani aqidar tasu ba, saboda abin da aka koya musu ne, a bisa kan shi aka ba su diplôme. Moi, je les comprends parce que na gane matsalar ina ne take. To amma kai déjà kai ɗalibin shi ne, ya ɗora ka shekara da shekaru, shekara 20, shine ilimi a gurinka. To bref, mu huce wannan fagagin, dan ni wannan abun ma ne yanzu ban so ma, saboda abu ne wanda mutanen mu ba gane ba suke yi da kyau. Aqida bala'i ce, malati ne. Wanda ya kwankwada abun shi, Allah dai ya taimake mu. Ni kullun kiran da nake, mu tsaya alwasadiyya, kama qala jalla fi ula fil Qur'an: wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Wannan haka Allah ce mu. Kuma Allah ya ce ku mutane ku yi riko da igiyar Allah, ita ce Alqur'ani. Igiyar Allah ba hadisi ba ne, Alqur'ani ce. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Haka Allah ce. Ha, tunda da Allah ya muku magana, ya gaya muku dan kakku rabin. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ce: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Ko ba haka ba? Sai Allah ya ce haka nan. Sai da kuka yi haka nan, mi Allah ya ce? Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ya ce kuna gak da ku hada jahannama, sai Allah turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada zukatanku. Da mi? Da Alqur'ani. Da me ake hada zukatan mutane? Da Alqur'ani, wahayi, da wahayi ake hada zukatan mutane. Ha, a can da Allah ya ce kuna maƙiyan juna, ha, sai Allah ce fa asbahatu bi ni'matihi ikhwanan. Ha, da kuna a ada'an, kuma Allah ya ce hukka wayi gari kuna masu son juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna gak da gabal jahannama, fa anqazakum minha, sai aka tsamar da ku daga gare ta. To buku gode ma Allah ga abin da shemakin da Allah ya ce musulmi su tsaya. To amma manzon Allah ya hudi ƙarshen duniya za ku rarrabu kaso kaso. To shine wani kaso zai shiga aljanna, wanne ne zai shiga wuta, na muku shi. Sai ku koma wannan da na yi fashin baki da na yi nan da sati guda ko sati biyu cikin Suratul Maryam, sai ku koma duka bayanin da na yi. To yanzu abin da ya huddo ne, ba za mu koma cikin wannan bagagin ba yanzu. Donc voilà, wannan juyin mulki na Benin shine yanzu na bayani, na tura ma manaja na Hausar mu TV da manaja na Al'umma TV Niger, duk za ku same su nan da 'yan lokaci, duka za su yayyada su a saman Facebook ko kuma saman TikTok ko saman YouTube, duka ku bibiya, duka za ku samu duk irin fashin bakin da nake nan. Ahalin Riyadus Salihin wata cibiya ce ta Hausar mu TV ko kuma Al'umma TV Niger, wannan kafa. Duk abin da ake yi a nan za su yada shi a saman TikTok, a saman YouTube, a saman Facebook, a saman 'yan Najeriya duka. Yanzu wannan kamar comment kin da kai na tura a cikin wannan, Malam Habibu. Wannan comment ne diya na 'yan Najeriya ne. Duka in ka diba comment kin na 'yan Najeriya ne. A bisa kan shi wannan kom kai TikTok ne ka ciccira shi, tunda abin ne a bisa kan hilin Afirka Mu Farka ne. Tunda Habibu iya ciccira shi a TikTok kama 7 minutes, 8 minutes, to mutane sun yi jin daɗin shurara par rapport ga wanda yake a YouTube ne, kama wajen 1h44 minutes ne wannan semaine kin. Kusan awa 2 ne yi a bisa kan hili na Afirka Mu Farka, bisa kan abin da ya shahi siyasa ta gida da ta waje, saboda an taɓo ko ina. To kaga comment a ciki wanda suke yawanci daman nace masu zagi zaka samu 'yan Najeriya ne. 'Yan Nijar, alhamdulillah, har yanzu lalace 'yan Nijar bai kai ba inda ko malami ko wanda yake ba su ilimi in ya ƙare su zage shi, sai dai ko ba su yi ba amanna da shi su magana. 'Yan Nijar ba su kai wannan gurin ba. Me a yanzu ka ji zagi a ce dan abun uba, dan abun kaza, dan gutsin kaza, dan wane ne, 'yan Najeriya su suke yin shi. Kuma yawanci akwai waɗanda a saman mumbari ma zaka ga malaman suna koya musu arne ne wannan, tsinanne ne, walakantacce ne, a la'ananne ne.
To haka suke hudi, daƙiƙi ne, kaza ne, duk yawanci kalma ce ta malamai da suke huddowa. Malamai da dama suna huddo wannan kalmar a saman mumbari. To tarbiyya kake koya ma mutum? Me kake koya ma ɗalibinka? Kuma salo na da'awa ma da Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana, ku yi kira zuwa ga tafarkin Ubangiji da salo mai kyau. Ha, wajadiluhum billati hiya ahsan, ko da jayayya za ku yi, ku yi ta ga hanya mafi kyau. To a yau sai kasance malami da ya kamata a ce kana koya ɗabi'a, yanzu duka sun kai malaman waɗannan suna koya ma matasanmu gurɓatattar ɗabi'a. Kaga mutum da sunan iya bin sunna ko iya bin ɗariƙa ko iya bin kaza, zai huto ya zagi mutum, wani ya babbaka wani a cikin jahannama da sunan shi ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, wani iya cikin jahannama iya babbaka, wani iya can iya can wuya, wani ya mutu kafiri, wani ya mutu arni. Haka aka bar ku. To wace irin al'umma ce? Dan me wani nasaru ba za su zo su mamaye mu ba a yanzu? Wannan shine malami, ana cewa repère ne na al'umma. Ga al'ummar da ya zo kawai ya sa gaba ya koya musu wannan abu. To wayannan mutanen ina ne wani za su ceci wata al'umma a cikin wani ƙalubale? Musamman irin yanzu siyasar duniya da ta rikice, da ana amfani da addini a matsayi na makami na siyasa. Wayannan malaman za su zo su cece ku, su hudda ku daga cikin wannan kalubalen da kuke? Ko a je a ce muku a kawai abin da za ku yi, ku je ai mutun da mu yi tawakkali da Allah. Wannan ba tawakkali ba ake ce mishi, tawakkasu ake cewa. Tawakkali shine ka tashi ka bi hanyar da Allah ya ce ka bi. Ka yi tawakkali, yanzu ka ce ka yi tawakkali kana so ka samu ɗa, ba ka yi ba arme. Kai da baka yi arme ka ce ka yi tawakkali ɗa kake so ka samu. Na farko sai ka je ka yi arme. In kai arme kuma ka bi hanyar da Allah ya ce a cikin arman. Allah ya ce in kuka yi a sa rai ne Allah zai baku zuri'a. In ba ku yi ba to kun samu? Ba za ku samu ba. Qur'ani ta yi bayani, ko ba haka ba? Eh, to dan kenan wa'annan shine sababi, sai ka bi hanyar. Baka bi hanyar kawai kana nan shikenan sai ka zo ka samu. Kuna nan a zamane yanzu mu Nijar kawai ta muka ma mutane su je su zama cikin masallaci a yi ta alƙunutu. Lokacin da ya kama mu yi mobilizan mutane su tashi su huto, su huto, su huto. Yanzu me yasa Faranshi ta ji tsoron Nijar? Yanzu ko wannan tournée historique da président yayi ya karya musu zuciya. Faranshi ta sare kwata kwata, parce que a da suna gani tunda président bai huto bai tournée, ana ga har yanzu il n'est pas populaire à l'intérieur du pays. Har yanzu in suna cewa bayya huta, baya kaza. Amma da ya huta suka ga popularité kin shi à l'intérieur du pays ta hita Yamai, sai suka ji tsoro. Kenan wannan kenan abun wannan ƙalubale ne a gare su. Jama'ar wannan da suka huto, an yi mobilizan mutane sun huto. To Faranshi yanzu sai kuka gani sun rasa yanda za su yanzu. To inda a ce yau président n'est pas populaire, ta za su yi c'est un dictateur, c'est ceci, c'est là. To ba wani président da yake populaire da ya samu popularité kin da shi président Tchiani ya samu a yanzu. Donc vous voyez, to c'est ça. To 'yan Najeriya, yanda na gaya musu, cutarsa ita ce Tinubu a yanzu. Babbar cutar ku wallahi Tinubu ne. Wannan a yanzu rashin tsaro ba Tinubu ba ne shi kaɗai kai ka rashin tsaro Najeriya. Ka kama mu tun daga lokacin Buhari, tun daga lokacin Goodluck Jonathan ya fara rashin tsaro. Jonathan ya yi iya gwargwadon shi a lokacin na aita aka ai Jonathan shi ya kawo ma Boko Haram, waye Kirista ne waye, aka yi ta ƙarya saboda shi iya Kirista, aka yi ta mai sharri da ƙazahi. Mu daina wannan ƙazahe ƙazahen dan mutum iya Kirista a arne ne kaza kaza, su suka kawo mu kaza kaza kaza. Ku ƴan arewa ku ne ba ku san ciwon kanku ba. Wallahi mu tashi da kanmu, saboda an ce arewacin Najeriya har Nijar ta shiga. Arewa da Nijar duka ɗaya ne. Duk wallahi duk wani bala'in da ya ci arewa sai ya ci Nijar. Duk bala'in da ya ci Nijar sai ya ci arewa. Shi yasa kullun nake kausasawa a game da arewa ko a game da Nijar, parce que 'yan siyasa na Nijar su suka kashe mu ƙasa a lokacin nan. Rashin tsaro a ƙalƙashin 'yan siyasa aka kawo su Bazoum, waɗannan duka da suka huce su suka kawo rashin tsaro a Nijar, a ƙalƙashin su ne. To shi yasa kuma a lokacin muka tashi muka yi ta yaƙar su sai da suka faɗi, sojoji suka zo iko. Muka yi ta yaƙar su, duk 'yan siyasar waɗannan da suka kashe mu ƙasa mun yaƙe su haikan. Saboda ba kawai zuwa ba ne na zamana na ce bari a je ku je ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, waɗannan sun tafi sun yi kaza. Lokacin da aka yi Mali, aka yi Burkina, na ce saura Nijar, Nijar ma ya zo. Wanda suka yaƙe mu suka ce in mun zo ma Nijar kaza za mu, muka zo ba abin da za mu, saboda wannan gaskiya ce muke hodi. 'Yan Nijar su tashi su kama jikinsu. Ana nan kawai aka yi daren muka ce to shikenan. To a lokacin da muka shigo yaƙi, 'yan Nijar aka yi ta mobilizan su suka tashi aka kama. Donc to voilà, ba zuwa ba za ku yi kuje ku zamana cikin ɗaki, kuje ko kuje ku zamana wani mumbari, malami sai ya ƙare wani wannan kinshi bai san abin da ke faruwa a America ba. America Allah ya isa kaza kaza. Yau kaje kai ta Allah ya isan ka. Trump ina ruwan shi? Ya ma san abin da ke hodi. In suka tashi afka muku, afka muku za su. Trump yanzu da ya ja in ya kare da Venezuela, in ku yi hankali Najeriya ita ce gashi da suna next target. Target kin shi, next target kin shi after Venezuela is Nigeria. So you gotta be ready. You gotta be ready. Ku shirya 'yan Najeriya. Eh, ku kama jikinku, ku tashi ku fuskanci Tinubu.
Yanzu wannan sauyi da aka yi na Badaru, saura Matawalle, Matawallen ma tahiya zai. Akwai malamai da Najeriya ta sa su a cikin wannan, America ta sa su cikin target kinta. Na gaya muku akwai waɗansu malamai, amma ba zan faɗi sunayensu ba. Malaman kuma akasarinsu na ɓangaren Izala ne, an sa su a cikin list a nan America. Za a sa su ƙarshen ta ma a yi wannan kinsu, a nuna su kama a cewa su ma 'yan ta'adda ne. Kenan kun gani abin ba ƙaramin abu ba ne. Ku tashi da kanku, wallahi abu ne mai ban tsoro. Abin da wainar da ake toya a nan Amurka ne, ina gaya muku. 'Yan Najeriya, ku tashi da kanku. Su Ted Cruz sun sayo ku gaba, su Marco Rubio sun sayo ku gaba. Ku tashi. Trump ya sayo ku gaba. Kuma yanzu suna nan suna ta tsare-tsare a game da Najeriya. Shi yasa wannan Nuhu Ribadu ya zo, tunda duka su Nuhu Ribaɗin da su wani Matawallen da su wani Badarin, dukkan su yawanci malaman ku sun faɗi akwai diya, akwai hannunsu a cikin ta'addanci. To 'yan Najeriya, ku tashi. CIA tana nan a Najeriya, sun san wanda suke da hannu da ta'addanci. Horon shi ta sani tare da su take aiki. Amurka ta sani tare da su take aiki, saboda 'yan bandit da su da 'yan Boko Haram tare da France suke aiki, tare da Amurka suke aiki. Sun san wanda suke da hannun kenan. Kenan yanzu waɗannan su ne za su hudda 'yan arewa, za su hudda su. Kuma wannan Badar da suka hudda shi daidai ne, Badarin wannan an ce da hannun shi a ciki. Akwai Matawalle da yawa malaman ku suka faɗi, su Murtala Asada, su Bello Yabo, ku je duk ku shurari wa'azin su. Kar ku ji magana ta, ku ji maganar malaman ku, ni in ba dan Najeriya ba ne. To Allah kiyaye. Ku shurari Naja'atu abin da ta faɗi a game da Tinubu. Duk magana da na faɗi, ko ta ƙwaya ko ta mi, ku shurari Naja'atu. Kar ta fito daga bakina, ta fito daga bakin ku, ku 'yan Najeriya. Saboda a lokacin da ake jayo hankalinku kuna nan kwakwalanku a suna nan a daƙile, in an jayo hankalinku ku riƙa zagi, ku riƙa wane ne. Wai wanda yake nema kuɓutar da ku. Shi ne matsalar ɗan arewa. Kai kana yaƙi saboda shi, shi iya yaƙalka. To za mu yaƙe ku kuma mu yaƙi abin da ke ci muku tukunya. Haka Sardaunan Sakkwato ya faɗi, kuma kullum magana wannan kuna ji ina maimaita ta. Wannan magana ce ta Sardauna. Kun gane? Taw. Sardauna ya ce shi ɗan arewa kana mushi yaƙi iya yaƙalka. Shine ni yanzu ina muku yaƙi kuna yaƙata. Ni Malam Faffa. To ku yi ta yaƙa. Wataran sai kun cize yatsa, ba ni so ta kai inda za ku cize yatsa. Trump iya nan iya shirye-shirye, iya neman ya afka ma Najeriya. Ku tashi, na ga duk wani abin da na gani ana yi, har yanzu ban ga wani abu ba wanda yake tabbatar min da cewa 'yan Najeriya sun san abin da yake fuskantar su. Ku tashi. Allah kiyaye. Wannan message kin ku watsa shi. Ku watsa shi cikin kafafe na 'yan Najeriya. Wannan matsala ce wadda ta shahi 'yan Najeriya ba 'yan Nijar. Ta shahi 'yan Nijar. Saboda mi? 'Yan Nijar kin ma ku watsa shi, saboda duk matsalar ta shahi Nijeriya ta shahi Nijar. To, kun gane wannan comment da na tura. Bayan Allah diya sun yi ta addu'a, Allah saka muku da alkhairi, na gode a game da ƙauna da so da kuka muni 'yan Najeriya. Duk 'yan Najeriya ne, duk na ga addu'o'inku na alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Waɗanda suke bai huce ɗaya biyu waɗanda suka zage ni ba, Allah shirye ku, amma da ya ja na ga an maida musu martani. Na ga waɗanda suka mini addu'a ta alkhairi sun ce in bar su da su za su ci abin, to ku ƙyale su. Ku ƙyale su, Allah ya san yadda ya da su. Dan diya mabiya 'yan Najeriya sun maida musu martani. Allah saka muku da alkhairi 'yan uwana na Najeriya. Allah ya sada huskokin mu aljanna shi ta Firdaus. Kuma Allah ya kare Najeriya daga sharrin Trump, daga sharrin Tinubu. Tinubu shine babban makiyin Najeriya a yanzu. Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare 'yan Najeriya. Allah ya kare Niger, ya kare Najeriya, ya kare ƙasashen AES kin nan, Mali, Burkina, Benin, wannan juyin mulki da ake nema a daƙile, kar Allah ba su sa'a su daƙile shi. Amma har yanzu ana nan an ce sai da yawo Tinubu, Macron ya kira Tinubu ya ce je kai agaji. Kenan tunda Talon ya ce a ai sun daƙile, kenan har yanzu ana ce a je a kai agaji. Kenan har yanzu wannan madahon iko suna hannun sojoji. Ba mu sani ba abin da zai faru ƙarshen wuni ko zuwa gobe. Muna bibiyar abubuwan da abin da ya faɗo za mu huto mu sanar da ku me yake faruwa, amma hal a yanzu babu tabbas. Sojoji ba za a ce ba 100 saman 100 su suke da Benin, kuma Talon ba za a ce ba ya kwato. Hal yanzu dai ana nan ana ba ta kashi ana cewa to 'yan ECOWAS an ce sun tura wannan force en attente kin nasu da suke cewa. To don ana nan suna da force en attente ne, ba su je ba su kai maganin Boko Haram ko Lakura ko waye, ƙarya ce. Dan a nuna muku kenan Tinubu da hannunsu a game da Boko Haram da ISWAP da Lakurawa da abin ne da hannunsu, tunda sun iya su je su kai ma wani agaji, amma su ba su gaza ba, sun gaza maganin nasu. Kenan nasu ma ba su so su yi maganin shi ba ne. 'Yan Najeriya, ina kwakwalen ku yake? Waye matsalar ku? Tinubu. Ku gane, 'yan Benin, waye matsalar ku? Talon. 'Yan Benin, ku tashi ku kori Talon, ku tashi ku yi zanga-zanga, kal a muku wayo. Sojoji, ku tashi ku kama musu. 'Yan ƙasashen AES, ina roƙon 'yan ƙasashen AES, duk in akwai wata hanya da shugabannin da namu za su yi su taimaka ma Benin, sojojin nan ku taimaka musu dan a kori France, saboda Benin c'est une position stratégique. Yau in muka samu Benin, alhamdulillah, déjà kenan mun samu littoral, kenan hanya ta jirgi ta samu, hanya ta teku ta samu. A lokacin nan za a kori France, za a kori Amurka. Akwai sojojin Amurka a Benin, akwai na France a Benin. A lokacin za a kore su in an samu an kori Talon. Kenan wannan yaƙi ne na AES, babban yaƙi ne namu.
Yaƙi ne babba na 'yan AES. Mu tashi, in akwai hanyar da za mu kama ma sojojin nan na Benin, sojojin mu ku kama ma 'yan Benin dan a kori Talon. In aka kori Talon, alhamdulillahi, yanzu AES ta samu littoral, AES ta samu teku, voilà. Yanzu kuma hallo kenan an fara isolé kin su Tinubu, an fara isolé kin yanzu su Alassane Ouattara. Yanzu in Talon ya tahi, waye saura? Sai Tinubu, sai Alassane Ouattara. Su ma tahiya zasi. Saboda 'yan Najeriya, in kuka zama ku bar Tinubu, Allah ya kare wa'ansu shekaru shekarun su, Amurka ita za ta riƙa sausauya muku shari'a, za a cire ta ne a Najeriya. Ku zamana nan. Wanda suke na ga sun tashi wa'ansu malamai wa Amurka ina ruwanta, ta ma san abin da kuke faɗi, za ta cire muku wannan shari'a ta ku, wani Hizba, wani waye, duk za a tarwatsa su. Malaman da suka sa cikin list duka 'yan Izala ne, duk za su kama su. Kuma an yi freezing kin wannan account kin su, babu zuwa America, an sa musu ban. Ku zamana ana walakanta ku. Wani wa'azin da za ku yi sama mumbari zai kai ma wani Trump ko wani, ba wani lobbying da gare ku a nan. Kawai kuna zamana haka nan sakaka, ana jan hankalinku, ana gwada muku ku tashi, kuna a wasu suna zagin ka. Wayannan wanda suke zamana muku saman mumbari suka sa abin da ke faruwa ma a nan. To Allah ka sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ya kare Niger, Nigeria, Benin, Allah ka mu sauƙi, Allah ya taimaki sojojin nan na Benin, Allah ya ba su ikon cin galaba a bisa kan waɗannan azzalumai na Horanshi, na Macron da Tinubu da Talon. Allah ya ba mu galaba a saman su, Allah ya ba mu galaba a saman su. Assalamu alaikum. Kenan wannan juyin mulki da ake cewa an daƙile, kenan ƙarya ce. Har a yanzu magana da nake muku ba a daƙile juyin mulkin ba. Tunda inda an daƙile shi, dan me za su ce an tura wannan force en attente na ECOWAS su je dan su je su samu su kori waɗanda suka yi juyin mulki? Kenan har yanzu ba a daƙile su ba. Dan me Antonio Guterres na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kira ya ce a dawo bisa kan oda a Benin, a dawo bisa kan wane ne, ordre constitutionnel, wai kenan har yanzu kenan sojojin waɗannan kenan su suke da control. Wannan ita ce maganar wannan. Amma duka wasan kwaikwayo ne Faranshi take yi pour divertir les gens, dan ta nuna ma 'yan Benin ho Talon ho iya nan ho har yanzu shi ke da iko, kar ku huto ku je ku fara zanga-zanga, Talon ya kama ku ya kai kaso. Haka ne suke so su dan ka a huto a kama ma sojojin. Sabotage ne na France, manigance ne na France. To amma shi yasa muke kira ga 'yan Benin su tashi, su tashi su kama ma sojoji, su huto da fifi, su yi marche, su tashi su tada révolution, su tada. To a haka nan ne sojoji za su samu ƙarfin gwiwa. Kuma Talon yanzu Faransa za ta gani kai, in suka ce za su kai hari, za su tarwatsa 'yan Benin diya, za su kashe 'yan Benin diya civil kenan. Kuma hallo déjà 'yan Benin kenan yanzu za su ƙara anticipate kin tahiyar su su bar Benin kenan. Wannan shine 'yan Benin su huto da fifi. Wannan dabara ce aka yi dan saboda ka a ba su tsoro, dan kar su huto, aka sawo Talon ambassadeur kin France. In kuka diba ma bayan shi a cikin talabijin, babu logo irin wannan na gashi da suna RTB ne take wannan télévision kin Benin. Shi ma ministre kin nashi hakan ga. Don an kai su wani guri ne an laɓe su. Amma sojoji sun riƙe gidan rediyo, sun riƙe aéroport, sun sa no flight zone, sun sa kaza, sun sa kaza. In ba su kama wannan, ya za su yi su huto su yi déclaration kin nan? Ça n'a même pas de sens. Ya za a yi su huto su yi déclaration kin nan in hal sun san ba su kama ba wani abu babba kamar na présidence ko wani, ko sun san président kin bai présidence, ya tsere, kuma sojojin su ne suke da control a cikin présidence? Ya za a yi haka nan? To wannan armée française ce da Najeriya suka kirayi Tinubu. Macron ya kirayi Tinubu ya ce dole sai an yi wani abu. Suka kirayi président kin Benin, ya ce a shi ba wannan Ghana, Ghana ya ce babu hannun shi. Shi ma Togo ce babu hannun shi. To yanzu tsakanin Tinubu ne da Macron da Alassane Ouattara suke nan suke ta manigance dan a samu aje a yi déloger kin waɗannan sojojin, kamar yadda aka yi a Niger. Suka so su kama hari, sai Mali da Burkina suka fito. To a yanzu ma ina so sojojin wannan gashi da suna shugabanninmu na AES su yi ƙoƙari, shugabannin AES, ga in akwai hanyar da za su iya taimaka ma bayan Allah nan, a ce sun samu sun taimaka musu saboda a kori Faranshi. Saboda mu babban nasara ce a gare mu a kori Faranshi daga Benin. Yanzu daga an kori Faranshi daga Benin, kuma da les Américains waɗanda suke can, parce que jusqu'à présent il y a les Américains qui sont là-bas au Bénin et puis il y a les Français, comme l'a mentionné le président lors de sa visite can wajen frontière na Gaya. Kun gane, har yanzu suna nan. Abinda président ya faɗi a haka ne, suna nan. Shi ba ya fi kowa sanin me yake ana a cikin Benin ba, ya fi kowa sani. Kuma yau président ya fi kowa san a buɗe wannan frontière ta Benin. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ba waɗannan sojoji nasara. Wannan sojoji na Benin ba sojojin Macron ba ne. Inda na Macron ne, Macron ba zai tura ba Tinubu. Inda na Macron ne, Macron ba zai kirayi Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta yi magana a game da Benin. Kenan kun gani, wannan shi mu yake tabbatar mu cewa wannan juyin mulki na Benin juyin mulki ne na Pan-Africanist, ba juyin mulki ba ne na Françafricain. Don kenan Allah taimake su, Allah ba su galaba. Hali magana da nake muku dai a yanzu babu tabbas wa yake da control a Benin. Talon yake da control, su suke da, amma dai kamar 60% sojojin suke da control. 40% akwai leverage da Talon da France suke nan suke yi.
Don su samu su sayi waɗansu sojoji, kuma hallo su gama da les forces françaises da suke nan ko les Américains, su gama da su don a samu a je a kashe bayan Allah nan, a ce a maido Talon. Amma Talon yanzu bai cikin, bai présidence, il n'est pas à la présidence. Wannan ita ce maganar zahiri wanda na kirayi mutane a Benin, wanda suke Benin, wanda na sani a Benin, sun bani labarin cewa hal yanzu a halin da ake, Talon bai présidence. Hal yanzu a halin da ake, sojoji su suke kamar su suke da control na duka gashi da suna madahwai na iko hal a yanzu. To su ban sani ba les heures à venir abubuwan da za su faru. Me muna roƙon Ubangiji, mu dai muna addu'a Allah sa Talon ya tahi, saboda wannan abu ne babba. In Talon ya tahi yanzu, a lokacin nan waɗannan sojoji na Benin da gudu za su shigo AES. Ina ga muku, su za su fara shiga AES, saboda Benin ta yi kowa cutuwa a cikin wannan shekara guda 2 da aka yi. Wannan boda da aka rihe, 'yan Benin sun yi kowa samun kansu cikin tashin hankali, sun yi kowa so su ga an buɗe bodan nan sun shigo AES. Mu kuma in suka shigo AES zai taimaka mu. Kuma daman can ai abin da yasa aka rihe boda saboda Talon ne. Benin da Niger 'yan uwan juna ne, akwai auratayya tsakaninmu. Don haka kuma daga an buɗe wannan boda, déjà kun ga muna da littoral kenan, muna da accès à l'océan kenan, ça va beaucoup aider notre économie. Donc c'est une très bonne chose pour nous que ce coup-là réussisse. Insha Allah, et ça va réussir. Mu tashi mu ta addu'a, mu tashi mu ta addu'a. 'Yan Benin, ku tashi ku huto, ku hudda tsoro. Les Béninois, ku hudda tsoro, ku huto. Allah taimake ku, Allah sa Talon ya tahi. To wannan shine kenan. A halin yanzu dai ba mu san ba menene yake faruwa. Su dai sojoji dai har yanzu su suke da control. Talon dai har yanzu abin da ya ce an daƙile, har yanzu dai ba a daƙile shi ba, ba su daƙile juyin mulkin ba har a yanzu maganar da nake. Me suna nan suna leverage ne, suna nema su daƙile shi. To kuma in 'yan Benin suka tsaya ba su huto ba suka kama ma sojojin, Faranshi tana iya cutar da su. Eh, to Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.